Wallahu, Allah, dhul fadl, ma'abocin falala ne, al'azim, falala mai girma. La ilaha illallah. Allah ta'ala ma'abocin falala ce mai girma. Yahtassu bi rahmatihi mai yasha, Allah yana keɓancewa da rahamarsa wanda ya so. Wannan aya tana ba da amsa ne da martani ga al-yahudu da suke fahimtar bai dace a aiko fiyayyen halitta daga cikin Larabawa kuma wanda yake ba ɗan gidan sarauta da mulki ba. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Dalilin wannan ɓangaren aya ta 89 a Bakara suka kafirce masa. Dan me? Dan suna ga shi bai dace a ce shine wannan annabin ƙarshen zamanin ba. Burinsu shine daman su zama ko su ne a cikinsu aka samu, ko a 'ya'yansu, ko a jikokinsu. Dalilin wannan suka yi hijira daga garuruwansu na ɓangaren Sham, suka koma garin Madina suka zauna, tunda an ce zai hijira ya dawo garin Madina ya zauna. Wannan shine babban sanadin samun Yahudawa da dama a bayan garin Madina a wancan zamani, Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza. In ka je Khaibara duka wuraren su ne, duka sun tattaso sun zo wurin ne sun zauna. Don me? Saboda wannan mulki, wannan annabta, wannan daraja da Allah zai bayar ta dai fada cikin gidansu ko zuriyarsu. Da Allah ya bawa fiyayyen halitta, duk da sun san gaskiya ne, da hassada da son kai suka hana karɓi gaskiyar. Sai Allah ta'ala ya ce yahtassu, Allah shi yake keɓancewa, shi yake warewa, shi yake takhsisi, ya ware wasu mutane bi rahmatihi, da rahmarsa. Kuma waɗanda Allah yake warewa ɗin nan, mai ya sha, wanda shi ya so ne, ba wanda ku kuka so ba. Shi ne amsar da ake ba su. Shi Allah ta'ala ba a tilasta shi abin da kake so. Abin da kawai za ka iya yi shine an baka dama ka miƙa ƙoƙon bara ka roƙa. Idan roƙon kai dace da hukuncin Allah sai a baka, in bai dace ba ka kawai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Amma ba a iya questioning Allah me yasa aka yi kaza ko kaza, don baya shawari da kowa. Hukuncin da ya ga dama shi yake yi. Shi yasa ya ce musu mai yasha'u, duk wanda Allah ya so shi yake bawa. Ba wai sai an yi shawari da ku ko an duba me ranku yake so ba. A'a, wannan ba sharɗi ne a wurin Allah subhanahu wata'ala ba.